Manzo Allah shine awwala zakirin, shine farkon wanda ya ambata Allah, tunda ai haskensa ya gabaci komai, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdurrazzaq San'ani ko a musannaf nasa, hadisin Jabir Abdullahi, cewa farkon halittar Allah dai shine hasken manzon Allah. To shine farkon wanda ya fara ambatan Allah. Yasa ƴan uwa mu riƙe zikiri. Ai ba abin da yafi zikiri. Yawwa, a cikin hadisin Muslimu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Shi imani reshe 70 da tsirare ne. In ka tattara imani gida gida, gaba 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 70 ne. Manzo Allah sai ce fa afdaluha, amma mafifici a cikin duk abu na imanin nan, manzo Allah sai ce qaula la ilaha illallah, faɗin la ilaha illallah. Da me ake kauli? Da harshe. Qauli la ilaha illallah shine faɗin la ilaha illallah. Shi yasa kai ta la ilaha illallah, kai ta zikiri a cikin kowane hali, kuma ana yin zikiri. Mun karanta cikin Sahihul Bukhari, Kitabul Idaini, da Abu Huraira da Ibn Umara fitowa suke yi a ranar, wato a ranar ayyamu tashrik, sai su fito, sai su dinga ɗaga murya da zikiri, kuma ana amsa musu. Yace yukabbirani wa yakbiru wa yukabbiru bi takbirihim an-nas. Za su dinga ɗaga murya suna kababbari, mutane kuma in sun ɗaga da su ma mutane kuma sai su dinga bin su. Kuma hadisin da su mun kanta cikin sahihi cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yazkurullaha ala kulli ahyanihi aw fi kulli ahyanihi, a cikin kowane hali manzon Allah yana ambatan Allah. To kuma mafificin zikiri shine faɗin la ilaha illallah cikin kowane. Dan haka sai ka ambaci Allah a tsaye, ka ambaci Allah a zaune, ka ambaci Allah a kwance, a cikin kowane hali ita la ilaha illallah ana faɗanta. Shi yasa can a Kitabul Wudu'i akwai wani babi da Imam Bukhari yake cewa babu tasmiyati fi kulli shay'in wa indal wiqa'i. Yake cewa babu tasmiyati, babi akan ambatan Allah a cikin kowane yanayi. Ya ce wa indal wiqa'i, har lokacin da mutum zai je wa iyalansa zai iya ambatan Allah. Kaga ba lokacin da ya gafala irin wannan lokacin da zaka je wa iyalanka, to a lokacin ma shari'a ta sa ma zaka kirawo sunan Allah. To balantana la ilaha illallah malam, balantana shi kuma a tsari na sufaye, shi sufanci, wato tunda shi sufanci yana yin aiki ne akan gyaran zuciya. Saboda gyaruwar zuciya shine kamar yadda ya zo a cikin hadisin Sayyidina Umar, anta Abdullah ka annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bautawa Allah kamar kana ganin sa. Wannan ko duk mahalli ne a cikin zuciya take janyo wannan abin. Kuma a cikin Kashfil Ilbas Shehu yake cewa shi daman maudu'in shi sufanci inda yake magana to akan zuciya ne. To su a gurin sufaye duk abin da zai ja ka zuwa ga Allah, zai sara ka zuwa ga Allah, to su a in dai abin nan bai saba wa shari'a ba a ɓangaren sufanci fa, to wannan abin su ja'izi ne a gurin su in bai saba wa shari'a annabi ba. In dai bai saba shari'a annabi ba, duk abin da zai ja ka zuwa ga Allah sai ga su suna bin wannan abin, sharadi bai saba shari'a annabi. Amma in ya saba wa Alqur'ani, ya saba sunnan manzo Allah, to wannan kuma ba za ka bi wannan abin ba. Ba a saduwa zuwa da Allah ta hanyar sabo. Yawa, to saboda haka shi yasa suke ganin sai ga wasu sun zo suna zikiri, da zikiri ana dukan ƙirji, ana ambatan Allah sosai, ko kana tafiya kana zikiri. Ba ko wani bidiyo nan na Shehu da na Maulana Shibran da aka nuna mana ba, ga Shehu yana zaune a tsakiya, wasu sun kewaye shi suna rawa, suna ta rawa, suna ta zikiri ba. Ai duk mun ga bidiyon nan, sai dai ko ban sani ba in ba Shehu ba ne, an ce dai Shehu ne. Yawwa, kuma albarkacin Shehu Ibrahim shine yau karmar la ilaha illallah ta ɗaukaka. Saboda haka ƴan uwa mi ta zikiri, mi ta zikiri, mi ta la ilaha illallah. Kuma Allah sa mun zo mutuwa mu mutu da la ilaha illallah. Na'am.